Sai musulmai suna cewa Isansu wanda yake cikin Ƙur'ani namu ne daban. To mu namu, gaskiyar magana, ba ranar da aka yi cikinsa ba rana aka haife shi, ba kuma ranar ya yi magana ba, ba kuma ranar ya yi al'ajabi ba. Shine gaskiyar magana. Mu namu sai da ya zamna ciki wata 9 yadda kowane mutum yake zama. To kaga wannan shine babban matsalar da yake tsakaninmu da musulmai. Sai musulmai na ganin kamar Isan nan iri ɗaya ne da namu. Ba iri ɗaya bane. Isan ku naku Isa ya tsaya na mu kuma namu Yeshuwa ya tsaya. Yesu ko Yeshuwa, haka ne shine sunansa. So saboda haka ku yi haƙuri, ku daina rikito mana abin da ba namu ba kuna kama mana cikin namu. Ku riƙe naku, mu ma mu riƙe namu. Amma in ka ce lalle ilalla naka ɗin shine namu, to kaga an samu matsala. Ba iri ɗaya bane, ba sam sam ba iri ɗaya bane, gaskiyar magana. Amma lokaci yayi da gaskiya ta fara bayyana, tunda har malaman ku sun fara fitowa suna bambance irin waɗannan matsalolin. Domin ya ka bayani shi a nashi tunani yana nuni da cewa kamar daraja ce ba shi wannan Isan, kuma da nufin cewa yana magana akan Yesu, bayan ba daraja ba ce ya basa, kuma ba namu ɗin ba ne yake magana, a'a, nasu ne yake magana akai. Su nasu ma in suka ce a'a, ba a yi cikinsa ba, ganinsa ma aka yi kawai.
أعوذ بالله من لا إله إلا هو. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الذي خلق اليسوع المسيح. بسم الله الذي خلق أم يسوع المسيح. Ina farawa da sunan Ubangijin Yesu, Ubangijin Musa, Ubangijin Isa, Ubangijin Haruna, Ubangijin annabin ƙarshe, Annabin Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasu za su yi mamakin abin da ya kawo ni a fage irin wannan. To ba zan ɗauki labari dogo a kai ba. Na daɗe ina kallo yadda wasu ƙazame, wasu sakarkari suke yin ɗauko shirmansu da jahilcinsu suna kangawa addinin Musulunci. Misali, ba wai abin tsoro ba, irin wannan sakaran Fasto Mamman Mamman da suke cewa Fasto Mamman Mamman, irin ce mai Fasto Mamman Mamman, irin shi Fasto Azzaman Zaman, irin su Yusuf wanda ya musulunta ya kafirta sau shidda, ya yi nan ya yi nan, bai ma san inda zai yi ba. Duk irin wannan sakarkarin, duk in ka haɗe su a guri ɗaya, na fi su ilimin Bible, na fi su sanin tarihin addininsu. Domin dace duk ranar da na shigo fage a cikin wannan bishara ta magana tsakanin addinin Musulunci da Kiristanci, wallahi na haɗa su da aiki. Dalili shine dole he na komar da su makaranta, sun koma research. Wallahi ba su da ilimin abin da zan gaya musu, sai sun yi bincike. Abu na biyu, abin da zan faɗa a nan, ina buƙatar matasa na Kiristoci, kada a riƙa yaudarar ku. Duk abin da kuka ji na faɗa, ku saurara ku ji wanda zai ƙaryata shi. In ba su ƙaryata shi ba, kun ga sun zama maƙaryata ne. Sannan ku riƙa bincike duk abin da na faɗa, ku bincika, ku duba ko a Google ko a littattafan da na faɗa. Zan fara da maganar da shi wannan mai ikirarin faston yayi cewa Annabi Isa ba shine Yesu ba. A malamai na ƙoƙarin fahimtar da shi, saboda sun san mu ba mu iya zagin Annabi Isa, ba mu iya faɗin magana. Babu musulmin da ya cika musulmi sai ya yarda da annabta Annabi Isa, kowaye shi. Shi yasa suke ƙoƙarin su ga sun goga mana magana ko sun goga wa musulmi magana akan Annabi Isa, dan sun san bai isa ya faɗi wata magana akan shi ba. To kamar yadda kuka faɗa, malamai na nuna muku cewa Annabi Isa nan na Taura da Annabi Isa na Alƙur'ani ɗaya ne. To kuna cewa a'a, ana matse muku, ana matse muku, ana matse muku. To ni na yi nawa binciken, wallahi ba ɗaya ba ne. A yan uwa manyan malamanmu da almajirai da ake tafiya, a yi haƙuri da wannan magana da zan faɗa. Wallahi tallahi, Annabi Isa ba ɗaya ne da Jesus ba. Annabi Isa wanda Allah ya gaya mana a Alƙur'ani, wanda Allah ya saukar wa Injila tun shekarar 325 da tafiyarsa sama, aka ajiye shi, aka ɗauko sabo, shine aka ɗauki wannan Jesus.
Council of Nicaea. Ina son duk abin da na faɗa mutum ya nemi littafin ko kuma ya google Council of Nicaea. Zan riƙa ina ɗan sa muku shi ma abin da nake magana akai a kwamfuta. Council of Nicaea, wanda zama ne da aka yi aka tattara Kiristoci na duniya manya-manya, shine zama na farko a duniya, a tarihin duniya na Kiristanci, a tara manyan fastoci na Kiristanci, shine zama na farko a duniya. Sarakuna ne na Rome, Sarki Constantine, emperor ne Constantine, shine yake ƙoƙarin yadda za su shigar da addinin su na Roman a cikin addinin Kiristanci. Ina so duk abin da na faɗa ku bi tarihin, ku googling Council of Nicaea, sannan ku nemi ku bi tarihin, ku ji abin da nake faɗa, ƙarya nake faɗa ko gaskiya ne. Ni fa wannan karantawa ne, ba wai labari here sai ba ne. I read comparative religion, karanta shi ne. Duk wani addini da ka sani a duniya kaf, in dai fitaccen addini ne, babu wanda ban karanta shi ba. Kaka ganin haka, babu wanda kuma ban san shi ba, babu wanda ban san asalin shi ba. Kai kila kawai Bible din kake karanta, baka san tarihin addinin ka. Don haka a Council of Nicaea, a wannan zama na Council of Nicaea, a shine aka ƙirƙiri Trinity, divinity na Jesus, wato a mayar da shi Allah. Kafin shekara 325 babu wani malamin Kiristanci wanda ya taɓa cewa Annabi Isa Allah ne, banda mutum ɗaya. Shi ma ba cewa Allah ne ba, saboda yana ɗan kare karen shi ne, ya sauka akan shoulder ne, ana ce mai Tertullians. In kai Google sunan shi za gani. Shi an haife shi a shekara 150 zuwa 160 aka haife shi, wannan tsakanin aka haife shi, ya kuma mutu a shekarar 227 da 26, yadda ya mutu kenan. Shi ne ya fara kawo irin wannan ra'ayin a cikin harkar Kiristanci, kuma shi ma yana tare ne da fada, saboda suna da ƙoƙarin yadda za su ciki. Da aka zauna da malaman Kiristoci, me ya faru? Sai aka ce masu muna so ne pagan su shigo cikin addinin Kiristanci, amma idan ba mu sa masa allolinsu a ciki ba, ba za su anshi Kiristanci ba. Da haka da wannan aka fara yaudarar malaman Kiristoci akan Trinity. Ana so a tura musu ra'ayin Trinity, wanda an yi amfani da dukiya ta gayyato malaman Kiristoci a duniya na kowane sashi dan domin siyasa, ba don wani abu. Ina so ne in nuna ma mutanenmu da aka cuso ma Kiristanci inda Kiristanci ya taso, kuma ina son duk abin da na faɗi na ce ku je ku yi Google ku duba ku gani. Bayan an yi wannan zama, an nuna musu cewar ga abin da ake so, ana so a shigar da addinin Kiristanci a cikin wannan, ana so a cikin da allolin pagan a cikin addinin Kiristanci, wanda allolin pagan ɗin nan akwai allan rana, wanda Allah ne wanda da rana yake aiki a nasa ra'ayin. Akwai allan dare, wanda shi da daddare yake nashi aikin, shine Sunday. Duk wani wanda zai karyata maka maganar Sunday, ƙarya yake. Sunday Allah ne da ake bautawa mawa addinin Romawa na pagan, Sunday. Akwai Monday, shine wanda suka mai da Monday. Dalilin wannan aka zauna aka yi inserting, sai aka ƙirƙiri Allah huɗu. Dan wasu ma ba san Allah huɗu aka ƙirƙira. Akwai Kristan da yana Kristancin ma wallahi bai san Allah huɗu aka ƙirƙira ba. Ta yi Allah huɗu aka ƙirƙira: God the Father, God the Mother, God the Holy Spirit, God the Son. Wannan su ne allolin da aka fara ƙirƙira. Me ya kawo God the Mother? Saboda mutanen Rome, 'yan Roman Catholic, suna girmama Maryam. Mutanen Rome suna girmama Maryam, domin su sun fi girmama ta ma akan Annabi Isa. Da haka sun yadda idan za a sa allolin nan sai an hada da ita Mary, suna ce mata Virgin Mary, saboda su a wurin alƙibla su sun fi bata muhimmanci ma akan Annabi Isa. Da aka yi zama aka ce to abin da za a yi, a haƙura a ɗauki guda uku. Aka ɗauki God the Mother, God the Father, God the Son. Ba ni Holy Spirit lokacin, ba su sa mala'ika Jibrilu ba. Aka ce a ɗauki wannan. Kuma bayan sun ɗauka suka ce a'a, ai Allah ya zama na family, na gida ne. Yaya za a ɗauki family zai zama family? Ya za a yi a cire abin daga family? Aka ce to dole dai a cire ɗaya anan. In an cire Jesus babu addinin gaba ɗaya, in an cire Allah babu addinin gaba ɗaya, sai dai a cire Mary. Shine aka cire Mary aka kawo mala'ika Jibrilu, wato the Holy Spirit kenan a cikin allolin. Shine aka God the Father, God the Son and God the Holy Spirit, wato Allah Uba, Allah Ɗa da Allah Mala'ika. Shine aka cike alloli guda uku yadda ake da buƙata a samu guda uku. Bayan an fidda wannan allolin da aka tafi, bayan aka yi announcing ɗin wannan aƙida, ranar da aka yi announcing July 26 ga watan July na shekara 325. Wannan ranar rana aka yi announcing ɗin Allah uku. Ba a taɓa faɗi ba, ba a taɓa announcing ɗin shi ba. Wannan rana aka fito da shi, aka ce Allah uku ne. Ranar kuma Rome kamar ta kama da wuta, Turkey, duk rikici ya ɓarke, ana ta hayaniya. Me ya kawo wannan hayaniyar? Sai ai tambaya. Zan ba ku inda za ku je ku Google ku ƙara duba labarin hayaniya. Hayaniya ta ɓarke ne dalilin addini duka da ake takama. Duk addinin da za ka yi a duniya, guda hudun nan za ka faɗo ciki: ko kana cikin monotheist, monotheism kenan, ko kana cikin polytheist, polytheism kenan, ko kana atheist, ko kana theist. Dole da addinin da za ka yi ka faɗo a wannan hudun. Monotheist su ne addinin da suke bin Allah ɗaya. Duk addinin da ya taso ƙarƙashin Annabi Ibrahim, duka Allah ɗaya suke bi, duk monotheist ne. Ba a taɓa samun polytheist a cikinsu ba, da har da shi addinin Kiristanci har zuwa wannan lokaci. Addinin Kiristanci na cikin monotheist wanda suke Allah ɗaya. Kwatsam sai suka fito da Allah uku. Da haka sauran addinan da suke magori suna da alloli, sai suka taso, su ma suka taso, suka taso musu da hayaniya, suka fara rubuce-rubuce, suka fara wa'azi, suna cewa to mun zama ɗaya, dukkan mu mun zama polytheist. Duk duniya, duk Kiristan da ka sani baya so a ce mai polytheist, saboda me? An haɗa shi wanda yake alloli da alloli da yawa. Ya samu asali ne daga baya, saboda su malaman Kiristoci suke zagin polytheist, masu haɗa alloli da yawa. Polytheist ɗin kuma suna nan kala-kala: akwai Hinduism, akwai Buddhism, akwai wanda suka yarda da reincarnation kamar Hinduism, wanda in ka mutu za a haife ka, za ka dawo. Idan babban babba a gida ya mutu, wanda aka yi mafarki, idan aka yi mafarkin farko, aka yi mafarkin jaki, wanda ya mafarkin jaki ya fito ce mun yi mafarki da jaki, za a kawo jaki a gidan a riƙa girmama shi. Ba wai zaman Allah suke girmama shi, a shine zai kai saƙon su zuwa gurin Allah, saboda shine wannan da ya mutu na gidansa ya zo. Yawancin su haka suke bauta. Ka je ka karanta littattafan su ka gani. So suna yi masu gori, suna yi masu maganganu. Yau su ma sai suka ɗauko Allah uku. Don haka aka yi masa ca, kun zama ɗaya, kun zama polytheist, polytheism. Da haka suka koma suka sake zama, suka ce abin bai. Sarki Constantine shi ya kira zama, ya ƙara cewa zuwa zauna. Shine aka yi Council of Constantine. Ka je kai duk abin da na faɗi, kai Google. Aka je aka yi zaman Council of Constantine. Da aka yi wannan zama, aka ce to ya za mu yi mu matsa Allah nan ya zama ɗaya? Kwa taru, aka tara masu ilimin, ku zo ku matse Allah nan ya zama ɗaya. An buga, an buga, tun daga wannan sai da aka yi Council of Apostle. Ana ta tafiya da Trinity, amma ta ƙi fita daidai. Tun da aka ƙirƙire ta an kasa wanda zai faɗi explanation, saboda babu ita a cikin Bible. Kun ƙirƙiri Allah uku, babu shi a Bible. Da haka da wannan bala'i ya taso, aka rasa yadda za a yi a fito da shi, sai aka yi zama na ƙarshe, Council of Apostle. A nan ne wani tsoho ya ba su dabara, ce to aka ku wahalar da kanku, sai ku ce Allah maka makwai ne, bawan sama daban, farin daban, yalan daban, Allah guda uku ne amma ɗaya ne. Tunda ba ma so mu ce Allah. Duk duniya abin da Kiristan duniya ya tsana a ce mai yana da Allah uku, kuma ukun yake, ko ka ko ka so, duk yadda kake, kowa ya kai, inda Kirista ne kai wanda ke bin Trinity doctrine, wallahi Allah uku kake bi, ko ku so ko ku ki ko ku yadda. Amma da ka taɓa za ce Allah ɗaya ne, saboda abin da aka nuna masa, idan suka ce Allah uku ne, sun rusa addinin nasu, sun fita daga cikin waɗanda suke bin addinin Annabi Ibrahim. Da haka idan suka fita daga wannan kuma sun yi losing control. Da haka ya za su yi ɗauko Allah uku? Duk inda ka za ka ji an ce wai ai dukkan su amma abu ɗaya ne. Kai ka ji hauka. Shugaban masu lissafi na duniya ya zauna ya ce duk duniya babu wani calculator, babu wani lissafi da za a yi wanda zai ba da. Graham ya ce babu wani lissafi wanda zai iya ba da Trinity ta zama Allah uku. Bai taɓa jin lissafin rashin lissafi irin shi ba, lissafin hauka irin shi ba. Allah Uba cikakken Allah ne, shi yana da divinity. Allah ɗa cikakken Allah, Allah mala'ika Jibrilu cikakken Allah. Kuma in ka haɗe sai a ce ma ai Allah ɗaya ne. Ai babu, ba ma wani calculation da zai iya baka wannan, ko na mahaukata ne, ko gidan mahaukata ka je ka faɗi wannan, wallahi za su yi ma dariya.
Bari mu bibiyi da ya faru da Ruth
To wannan abin shi ke damun Kiristoci. Ba sa bin tarihi da tsatso na addinin su, amma suna iya fitowa su gaya wa wasu addinai magana.
wata tafiya kuma suka shigo
Na gaya muku, wallahi addinin ku karanta ba iya littafin ku na karanta ba. Duk addinin da ake yanzu a duniya, in dai fitacce ne, wallahi na karanta shi, ina da ilimin sa. Ko kuma kuka jawo dole in fito in yi magana, domin an zo gabar da ya kamata in riƙa magana, ban kuma san ranar dainawa ba. Bayan wannan da aka fitar da Allah Da suka fito da Allah, suka ce to yanzu Allah su gashi kamar kwai ne. Ai yanzu Allah mu kamar kwai ne, gashi nan da bawon sama daban, farin nan daban, yalan nan daban, to amma an kaɗe su ɗaya ne, Allah mu ɗaya ne dai. Mu ba polytheist bane, mu monotheist ne. Kamar yadda na faɗi, na ce duk addinin da za ka yi a hudu za ka faɗo: monotheist masu Allah ɗaya, polytheist masu alloli da yawa, atheist wanda ba su yadda ma da Allah ba, nature suka yadda da shi, theist wanda sun yadda akwai Allah, ba masu da addini amma ba su bauta muku. Dole duk abin da zaka idan ka aje gunki ka yi a cikin wannan zaka faɗo. To kuma babu lalatattu irin guda ukun nan, su ne suka fi kowanne kaskantuwa tun daga farkon yin addinai zuwa yanzu. Wannan guda ukun na ƙasa, atheist, theist, polytheist, saboda su ne masu littafi monotheist suke masu gori, suke ragargaza su. Ko competition suka haɗu suna magana, su ake ragargazawa masu wannan allolin da yawa. To su kuma Kiristoci ba za su yadda su faɗa cikin polytheist ba, amma kuma sun riga sun faɗa. Ko ka ki, ko ka yarda, ko ka so, Kirista, in dai kana Trinity, wallahi kai polytheist ne, allolinka uku ne. Kan ma ka ƙara magana kana cikin monotheist. Yanzu monotheist addini biyu ne ya rage monotheist a duniya, addini biyu ne, daga Judaism sai Islam. Babu sauran wani addini mai monotheist. Kiristanci ya fita ga da monotheist. Ku daina wannan kame kame. Muhallin shahid na magana ta, kamar yadda yake magana a cewar Annabi Isa muna matsewa, a kamar yadda yake magana cewar muna matsewa magana Annabi Isa, musulmai muna mammatsewa, muna mammatsewa cewar Annabi Isa ba nasu bane, ba na, wallahi ba ɗaya bane. Annabi Isa ba shine Jesus ba. Kamar yadda na kawo wannan tarihin, wannan shine ranar da aka ƙirƙiri sabon Jesus, ranar July 26 ga July na shekara 325. Ka je ka Google Council of Nicaea, lokacin aka ƙirƙiri sabon Annabi Isa, ba Annabi Isa ma bane. Bisa wace hujja za amfani da ita anan? Abin nufi anan shine Annabi Isa wanda Allah ya gaya mana a cikin Alƙur'ani mai tsarki, wanda Allah ya saukan ma Injila, Annabi Isa, kamar yadda na ɗauko bayanin, an ajiye shi tun daga wannan rana ta July, a 26 of July, shekara 325, an aje wancan, aka ɗauko wannan sabon Jesus bisa hujja kamar haka. Na ɗaya, suna gama wannan zama, wannan Jesus ɗin Allah ya tsine mashi, Allah ya tsine mashi. Ina son da abin da zan fani da hujja, ba na yin hauka ba, ba na zagi a cikin magana wannan. Allah ya tsine ya mai, Allah ya mai, Allah ya tsine mashi a cikin Bible din, saboda Allah ya batan masa da basira, basira ta fito shi. Duk sun yi ƙare ƙare a wannan shekarar ta shekara 400 da tafiya Annabi Isa. A wannan shekarar fa aka rubuta New Testament. A wannan ƙare-ƙaren da suka yi, a wannan birkice-birkicen da suka yi, abu na farko da suka yi, suka ce Allah ya tsine wa Annabi Isa. Duk billahi la ilaha illa huwa, ka duba Bible. Duk duniya, ina challenging kowane Kirista, duk duniya babu wanda Allah ya tsine mawa irin wannan Jesus din a cikin Bible. Bisa hujja kamar haka, ka je ka duba Galatians chapter 3 verse 13: "Christ redeemed us from the curse of the law by becoming a curse for us, because it is written." In ka ji Kirista ce maka "it is written", bai tafi Tsohon Alkawari. "Cursed is everyone that is hung on the pole." A cikin Bible ɗin ko aka faɗi wannan, aka ce duk tsinuwar da Allah zai yi wa mutanen duniya ta tattari ta dawo kan Jesus, don ba Annabi Isa ba. Mu Annabi Isa mu Allah bai tsine mu wallahi. Ta dawo kan Jesus a cikin Bible ɗin, chapter da na faɗi, a je a duba a gani haka ne ko ƙarya nake ko ba haka bane ba. Duk tsinuwar da Allah zai yi wa mutanen duniya gaba ɗaya tattara ta ya tsinewa Jesus. Tsinuwan mu ta dawo kan shi saboda it is written, saboda an rubuta a tsohon alƙawari cewar "Cursed is everyone that is hung on the pole." Allah ya tsine ma duk wanda aka sagale shi a cross, aka bankare shi, Allah ya tsine mashi. To tsinuwan mu gaba ɗaya ta duniya wanda Allah zai tsine mana, ya tsine mashi. Ba wani na faɗa ba fa, ba fani na faɗa ba, Bible ne ya faɗa. Ku duba, yana nan a cikin Galatians chapter 3 verse 13. Ku duba Galashiyawa, masu Bible ɗin Hausa, Galaciyawa, Galatiyawa, ku duba, Allah ya tsine mashi. Mu kuma namu Allah bai tsine mashi ba, albarka ne, Allah albarka ya sa mashi. Yace "Inni abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aina ma kunta." Kai jama'a, Nan wallahi ba wancan ba ne ba, wancan da Allah ya tsine wa, mu namu albarka Allah ya samu. Ce Allah ya samu albarka duk inda nake, duk shi fa a duk inda yake, babu wani guri da aka ɗauke wanda bai da albarka. Me ya kawo tsinuwa a cikin shi? To wallahi Jesus ba Annabi Isa ba ne. Wancan Jesus Allah ya tsine mishi, ko kuma wannan Allah bai tsine mishi ba. Kuma kar ku ce babanci ne da ya faɗa. A na karanta Bible in and out, wallahi duk Bible babu wanda Allah ya tsine mu irin Jesus. To kaga ba Annabi Isa ba ne, mu albarka Allah ya sa mishi. Abu na biyu, daga nan gurin lauhe ƙasa, ya lume ƙasa, ya tafi gidan wuta. Shi fa Jesus ɗin fa wuta yayi. Ku duba First Peter chapter 3 verse 19, duba ku gani. Nasu ya tafi, ya tafi wai gidan wuta zai yi wa'azi. Me ya kawo wa'azi a gidan wuta in ba batan basira ba? Me ya kawo wa'azi a gidan wuta? Kai Kiristoci, billahi la ilaha illa hu, ku dawo addinin Musulunci, ku daina biye mu wancan da suke neman musulman da ku. Ƴan uwanmu ne ku Kiristoci, mun yadda cewar ku ƴan uwanmu ne har gobe. Ku dawo ku bi addinin da Allah ya ce ku bi, kada a riƙa yaudara ku. Me ya kai annabi a gidan wuta? Da haka wancan Jesus ɗin da ya tafi gidan wuta, wallahi ba namu ba ne, namu sama yayi. Dan haka naku da ya tafi ƙasa, mu namu sama yayi. Wa rafa'anahu makanan aliyya, mu namu Allah ya ɗaukaka shi guri maɗaukaki, can sama Allah ya ɗaukaka shi, bai limar da shi ƙasa ba. Amma ku Jesus nutsewa nutsewa ba ya kar wai ya tafi wai gidan wuta. A ba jama'a, ya za ku danganta mana wannan? Da haka kamar yadda kuke faɗa ba ɗaya ba ne, wallahi ba ɗaya ba ne. Annabi Isa wallahi bai ba abin da ya haɗa shi da kartar ƙasa, sama yayi. Wa rafa'nahu makanan aliyya, can sama maɗaukaki. Allah ya ce mun kai shi guri maɗaukaki, maɗaukaki ba madannani ba. Kun dannana ku a wuta, a gidan wuta. Me ka wannan? Da haka shine hujjata ta bi cewar Annabi Isa daban, Jesus daban. Amma a cikin Bible shi Jesus ɗin wanda aka sa, dan yanzu in Annabi Isa ya dawo ka ce mai Jesus, wallahi ba zai ansa ba, bai san Jesus ba wallahi. Isos sunan shi kenan, Isos. Me haɗa shi da Jesus? An cire E an sa mai J. Turawa dole sai sun karo harkarsa a cikin addinin, saboda sai sun anshi addinin yadda suke so, su sa interest ɗinsu a ciki. Babu wannan a ciki. So ina nuna ma yan uwan mu Kiristoci da cewar duk wani abu da za a taho, wannan ɗan bayani ne na buɗewa ne daga farawa, don daga yanzu sai illa masha Allah zan ci gaba da bayani akan bambanci tsakanin addinin Kiristanci da addinin Musulunci. Ba wai kuma zan yi wannan don in ci mutuncin Kiristoci ba ne, a'a, mu fito mu gaya wa kanmu gaskiya. Yau kada ka zo sai ka farka far a lahira sai ka gane cewa kai kuskure, lokacin yayi latti. Amma mu gaya wa kanmu gaskiya. Me abin burgewa in na zagi Kirista? Babu. Addinin na bai koya maka. Me abin burgewa in na zo na nuna ma Kirista ba kowa ba ne shi? Babu abin burgewa a ciki. Amma in gaya mar gaskiya cewar addinin sa ba addinin Allah ba ne. Inna addini indallahi islam, lalle addini a gurin Allah shine addinin Musulunci. Bari in ba ku wani ƙaramin misali tukunna kafin in ci gaba a cikin wannan shafi. Akwai FF Bruce, wani babban malami ne a harkar Kiristanci. Kai browsing sun duk wanda na faɗi, ku riƙa browsing sunan ku gani ko ku nemi littattafan su. A littafinsa Where is God ya yi wani magana wadda ni ina da ansarta, amma wallahi tallahi duk Kiristan da ke farkon duniya zuwa ƙarshe wallahi bai da ansarta. Ga ta kuma zan faɗi. Duk Kiristan da ke farkon duniya zuwa ƙarshe wallahi bai da wannan ansa, amma wallahi Musulmi wani muke da ansarta. Kuma Kirista ne dan uwanku, kafin ya ma bar Kiristancin ya koma, ok, ba Kiristanci bane ba, ya bar Trinitarian ya koma Unitarian. Ga wanda bai sani ba, Trinitarian su ne wannan Kiristocin wanda suka ƙirƙiro daga baya, suka ƙirƙiri Allah uku. Unitarian Christian su ne wanda suka yarda da Allah ɗaya. Zan zo zan ƙara bayani a shi ma akan wannan, wanda suka yarda da Allah ɗaya, amma Kiristoci ne. Akwai wanda suka yarda da Allah uku, to suna da bambanci a cikin addini. To shi da Trinitarian ne ya koma Unitarian. FF Bruce ya yi wani littafinsa mai suna Where is God a shafi na 123. Ka duba abin da ya ce. Ya ce ina duk ina Allah, ya ce duk wani Allah, tunda program ɗin da Hausa ne, sorry, duk wani Allah da ya nuna shi da bai nuna shi Allah ba ne ba Allah gaskiya ba ne ba. Ina so ku saurara. Duk wani Allah da bai nuna shi Allah ba ne, Ba Allah gaskiya bane ba. Ya duba a littafi, ya shiga kame kame, babu inda Jesus, babu inda Annabi Isa ya ce shi Allah ne. Yaya zai bi Allah da bai gaya mashi shi Allah bane ba? Babu dalili. Ya ce ba dalilin da zai bi Allah da bai gaya mashi shi Allah bane. Amma yana magana ga dukkan wani addini a duniya, duk wani Allah da yake jin shi, yake ganin shi Allah ne a addininsa, in bai ce shi Allah bane, ba addinin gaskiya bane. Mu ko muna da ansa shi, wallahi garanti muna da ansa shi. A ka duba a cikin Qur'ani, sura ta 20 aya ta 14, Allah ya ce: "Innani anallahu la ilaha illa ana fa'buduni wa aqimus salata lizikra." Mu kaga muna da wannan ansa. Yace: "Innani anallahu", lallai ni ne Allah, la ilaha illa ana, inji Allah, babu wani Allah sai ni, fa'buduni, ku bauta mu, wa aqimus salata lizikra, ku tsaye da sallah domin tunawa da ni. Alaji, duk wanda zai bada ansa irin wannan, wallahi babu irin wannan. Kowane addini ka ɗauko, babu kalma. Shi sa Qur'ani ya zama daban, ya zama abin sha'awa. Maganganun Qur'ani abin sha'awa, alaji. Wallahi lazi, duk inda aka haɗa kalma da kalma, wane ka zo ka bada ansa, wallahi duk inda ta Alqur'ani ta fito, wallahi ta rufe ta kowa. Innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'buduni wa aqimus salata lizikra. Ina so na ba challenging din duk wani Kirista na duniya, da ba ma ku iya na Najeriya ba, na Afirka, duk wanda ke da ansar da zai ba Bruce FF Bruce inda Allah ku da kuke bauta mawa ya ce ni Allah ne, a bauta mini, wallahi tallahi ba ku da shi, wallahi ba ku da shi, ba ku da wannan ansar. Wallahi dan uwan ku Kirista ya wannan tambaya, wallahi ba ku da ansar. Da na shiga website din shi, na ga mutanen ma musulmi akwai ƙasar inda muke da Allah ya buɗa mana abubuwan da yawa. Na ga ana ta tura mashi qul huwallahu ahad, qul huwallahu ahad, Allahu samad. Ita ma ansa ce. Ni na war satin ga ansar da na bashi: innani ana Allah la ilaha illa ana fa'buduni wa aqimus salata lizikra. Wallahi tallahi, Kiristoci yan uwana da kuke bin wannan shafi, kuke kallon wannan, ku bi yan uwanku fastoci, ku ce su ba Bruce ansa da Allah a cikin Bible. Wallahi babu ita, wallahi babu ita. Kuma in kun isa, challenging ne na bada, ku ba Bruce dan uwanku ansa. Ku je inda allolinku suka ce mu Allah ne, ni inda ya ce Allah, Allah da, Allah Uba, Allah Ruhi mai tsarki, mu alloli ne, ko inda Annabi Isa ya ce ni Allah ne. Bari mu ba Bruce ansa yanda ya challenge da addinan duniya ya challenge. Dan uwanku ne Kirista, da addinan duniya ya challenge. Ku duba littafinsa, ku ba shi ansa dan Allah dan Annabi in kun isa. Ban ɗauke mu kowa ba, ku ba shi ansa inda ita. Wallahi babu ita, in dai a cikin wannan littafin ne, wannan littafin, wallahi babu ita. Ina da maganganu da yawa, amma lokaci ne ba zai banni ba. Akwai maganganu akan yadda nake ganin waɗansu suke zuwa suke ce nunawa kamar shi wannan Pastor Azaman ɗin. Na ga wani bidiyo da yake nuna wai addinin mu, wai annabin mu ya yada addinin mu da ƙarfin takobi. Kai, to zan ɗauko babi akan wannan bayanin, zan zo zan ɗanɗana maka kaɗan daga ciki yanzu. Addinin Kiristanci bayan ya fita daga hannun mabiya Annabi Isa na asali, ya dawo irin naku 'yan Trinitarian, 'yan Trinity. Tun da ake a duniya ba a taɓa mutanen da suka je suka kashe mutane da suke cikin addinin su don ba su yarda da aƙidar su ba, ba a taɓa yi ba a tarihin duniya. A wata 6 aka kashe mutum 3,600 da wani abu, a wata 6 kaɗai. Ƙona su aka riƙa yi. In ƙarya nake, ku browse zan ba kai, bari ma ba ku tun daga shekarar tun daga 4th century sanda aka ƙirƙirin Trinity ta tabbata zuwa almost 18 to 19th century, ba a daina kashe 'yan Unitarian Christian ba, Kiristocin da suke cewa Allah ɗaya ba, ba a daina ƙona su ba. Har wajen 19th century ana kashe su. Bari in ba ku misali da Allah, duk mai Google ya buɗe ya duba. Ka duba Michael Servetus. Michael, zan sa muku sunan shi yanzu a ƙasan kwamfuta. Michael Servetus, Michael Servetus kawai. Kuma a lokacin da Michael Servetus yake, na ɗaya mai ilimi ne, likita, yana da ilimuka da yawa, sannan babban fasto ne. A wannan zamanin da Michael Servetus yake, babu wani mai ilimin Injila irin tashi, babu. Babu mai ilimin Bible irin shi, babu. Yana cikin top 10 da ake da su a duniya. Ga ilimi, ga sani. Ya fito ya ce kai, shi fa aqidan nan ta Allah uku ƙarya ne. Da Trinity ya ce ƙarya ne, ya ce Allah ɗaya ne. Duk inda za a fita aka fara rugumutsi da shi, aka fara rugumutsi da shi, aka Roman Catholic Church suka declare ɗinsa akan a kama shi, ya falle ya gudu, ya tafi Calvania, Calvarian ya tafi. Da ya tafi Calvarian, Wani gari da ake cewa Geneva, lokacin Calvin Geneva ya tafi. Ina so ku google sunan da Allah, ku bi labarin da nake gaya muku. Sai da ya je garin, a can aka buga, aka tura ɗan saƙo, aka ce to, Michael Servetus ya zo, yana bai yarda da Allah uku ba, muna son a yanke mashi hukunci. Sarkin garin da kanshi, John Calvin, ku duba sunan, ku duk abin da na faɗi ku google. John Calvin ya kawo shi, ya zaunar da shi a fada, ya tara majalisarsa, ya ce, "Kai, an ce ka je ka ce Allah ɗaya ne, kana so ka lalata mana harkar masarauta da abubuwan. Idan za ka janye waccan magana, za mu ƙyale maka ranka. Idan kuma baka janye ba, to za mu kashe ka." Michael Servetus ya ce a ai shi ya yarda da maganar da suka faɗa, amma a kawo Bible. Aka kawo Bible. Ya ce to yana so su buɗe su nuna mashi kafin ya je ya gaya wa mutane, saboda an san yana da mabiya. Kafin ya je ya gaya wa mutane cewar wannan addinin, abin da ake bi na Trinity, Allah uku, gaskiya ne, a dawo a bi, su nuna mashi a cikin Bible inda yake. Duk aka tara fastocin nan da fada-fadan nan, suka kasa nuna mashi. Ya ce to babu hujja, da haka ya zan ƙi abin da Allah ya ce kuma in ɗauki naku? Ya ce ba zan yi ba. Suka ce kashe shi za a yi. Ku duba duk labarin da nake gaya maku, ƙona shi aka yi, littattafan shi aka tara, har da Bible ɗin nashi aka jingina a jikin shi, aka cinna mai wuta gaban mutane. Wai wanda ya kafa addini da ƙarfin Trinity da ƙarfin bala'i irin wannan, wai shine zai kalli musulmi ya ce wai annabinka wai da takobi ya je ya yaɗa addinin musulunci? Hawa, wai ai rainin yayi yawa. Ni da na san yadda aka kafa addinin ka, in na ga kana wannan magana ba mamaki yake ba, kana ban mamaki. Zan zo inda zan fashe maka wannan ɗanɗano ne maka. Akwai lokacin da zan zo, tun da yanzu mun fara ne, zan zo zan yi bayanai akan wannan, akan magana slavery. Duk na ji kun yi maganganu, saboda wallahi tuntun na so in fara magana, ana ta ce min in yi haƙuri saboda ba layi na ba ne, ni dan drama. Na ce a'a, mahaifina biya min karatu na karanta wannan addinai a duniya. Mahaifina biya min, ban san zai mai rana ba. Yau lokacin shi ne ya zo, ya kamata in nuna mutanen nan na san me nake yi. Lokacin da mahaifina biya min in karatun nan, ban san zan yi amfani ba, amma ya kamata in nuna masa nasa amfanin shi. Da hujja nake magana. Wallahi ban ɗauke makan ba ta Najeriya, ban ɗauke mu duk wani Kirista ba na Najeriya. Ba faɗa nake da ku ba, ba wulaƙanta ku na zo yi ba. Na zo in faɗi abin da addinin ku ya faɗa ne. Duk mutumin da na faɗi ƙarya akan addinin shi, dokar Najeriya ta ce duk wanda ya mu addinin wani ƙarya akwai hukunci a kansa. Da haka na da kuka yi ni kotu. Duk abin da na faɗi akan duk abin da na faɗa, duk abin da na faɗa, in dai ƙarya ne, ku kai ni kotu, ku je. Sannan ma zan fito muku da wasu evidence ɗin da ba taɓa gani ba wallahi. So I'm ready for this war. Idan za mu zauna lafiya, mu zauna lafiya, amma mu ci da gaya mu gaskan mu gaskiya. Wannan shine magana ta gaskiya. Alhamdulillah, wa aza akhir da'wana. Mun gode ma Allah, Allah ya sa mu kare azumin nan lafiya. Na gode.